To, gaskiyar magana, Yakubu, ko me samu Trump a duniya a yanzu, ban yi mamaki ba, saboda ɗabi'unsa na gwamnati da manufofinsa ta fuskar diflomasiya a duniya. Ba wai ƙasashen da ake zalunta kaɗai suke koka da Trump ba, har a cikin gidan Trump.
Su kansu 'yan ƙasar Amurka?
Su kansu 'yan ƙasar Amerika. Kwanakin baya suka yi zanga-zanga da Yakubu. Zanga-zanga mafi muni a tarihin kyamar yaƙin da Amurka ta zunguro sama da kara. Idan muka duba Vietnam a shekarun 1960, ai an yi irin waɗannan abubuwa. An yi irin wannan zanga-zanga. Saboda Amerikawa sun nuna rashin jin daɗin su dangane da yaƙin da Amerika ta shiga da Vietnam, yaƙin da ba samu nasara ba. Har sai da aka kashe kimanin mutane 47,653 a dalilin wannan yaƙin. To, in ka dubi manufofin Trump a gida, mu fara da gida. Da ya hau kan mulki, ya bullo da wani yanayi wanda ya nuna na kyamar jinsi, abinda a Bature ke kira da Turanci racial xenophobia. Wannan tsari na kyama irin ta jinsi. Ta wace hanya Trump ya ɗauko irin wannan abu? Ya ɗauko wani tsari na nuna cewa yana ƙiyayya ga waɗansu jinsin da ake da su a Amurka, waɗanda yake ganin wai zaman su bai halatta a Amurka ba. To, in ka tsaya ka duba, za ka ga wannan al'amari abu ne wanda yake bai dace a kalle shi a haka ba. Saboda in aka riga aka duba, za a ga cewa ita kanta Amerika ƙasa ce ta kazo na zo. Wani abu da wani professor a jami'ar Harvard yake cewa, America is a confluence of different people of different tribes of different origins. Ya ce America ka zo na zo ce wadda ta hada da mutane daban-daban daga jinsi daban-daban daga kuma kowane ɓangare na duniya.
Daban-daban.
Wato abin da yake nufi kamar no man's land, ba wanda zai ke kasa kasa ya ce America ta shi ce. To amma kaga wannan abin na hango masa a irin matsalar da za ta iya samun shi. Kuma kisan gillan na an yi ƙoƙarin yi masa tun lokacin yana kamfen.
Tun yana lokacin yana yi
Har karo uku ina gana. To kuma wannan abin bai tsaya ga haka ba. In ka tsaya ka duba, za ka ga dama kisan gilla ta shugabannin Amurka abu ne wanda yake da tarihi. A shekara ta 1865 ai an fara kashe shugaban Amurka. Wanda aka fara wa kisan gilla shine Abraham Lincoln. Kuma da aka zo bayan an yi bincike na kwakwaf, sai aka gano wanda yake da nasaba da kisan gillar yana da wata dasisa a zuciyarsa ta irin tsarin yanayin yadda shi Lincoln yake tafiyar da gwamnati tsakanin kudanci da arewacin Amurka. Nasa ya wuce. Aka zo aka sami James Garfield, shi ma shugaban Amurka ne. Bayan Lincoln aka yi mai kisan gilla. Daga nan aka yi wa William McKinley. Daga William McKinley sai aka yi wa John F. Kennedy. Reagan ma ya so ya tafi ta wannan hanyar, kwana ne aka bai cece shi. Dan shi da aka kai masa hari ma, har shi dan bindigar ya samu nasara kai masa farmakin da ya harbe shi, ina jin a kafa ne ko a cinya. To in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa Trump abubuwan da yake a cikin gida da nuna wariyar jinsi da yake a cikin gida, irin wannan abun zai same shi. Kuma Amerikawa da yawa ba sa jin daɗin salon yaƙin da ya jefa Amerika a ciki. Saboda waɗanda suke ganin cewa babu halacci a ce ana kashe kuɗin masu biyan haraji a banza. Babu wani justification na tabbatar da dalilan yin yaƙin. Sannan kuma in ka duba external front a waje, Donald Trump ya bi ta barauniyar hanya don cimma bukatun Amerika a manufofinta a duniya.
Kamar ya?
Saboda ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi amfani da ƙawayen Amurka domin a farwa ƙasa mai 'yancin kanta irin ƙasar Iran. Amma inda ya samu matsala a nan shine duk waɗanda suke wa Amerika rakiya a shekaru na baya, wannan karan ba sai da su raka Amurka ba. Wani abu da marubuci Cobb Hamas suke kira wai Amerika ta fuskanci wani abu da ake kira foreign policy fiasco. Wannan koma bayan da aka samu da targaɗen manufar Amerika a duniya. To in ka tsaya ka duba, za ka ga ire-iren irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne da na hasashen za su iya faruwa idan baka manta ba.
Wannan batun na kai hari shi Trump, wanda ya kai jami'an tsaro sun kama shi, kuma bisa nan dukkanin alamu zaka ga fari ne, ba baki ba ne, balantana a ce ko wato wariyar launin fata ne ko kuma wani abu. Me kake ganin ya sa farare yan uwansa ma suke ƙoƙarin ganin?
A to ai abin da ake faɗa ba wai ana nufin wai saboda wariyar launin fata aka kai masa hari. Wanda ya kai harin nan bature ne, dan uwansu farar fata ne. Abin da ake nufi manufofin Amurka a cikin gida waɗanda suka zame wa Amurka matsala ta yadda Amurka take kutse a ƙasashe na duniya da yaƙe-yaƙen.
Duba abin da aka yi wa shugaban Venezuela, Nicolas Maduro. Duba abin da ake wa Iran tun lokacin Ayatollah Ali Khamenei. Dubi kisan gillar da aka yi masa. Dubi maƙudan kuɗaɗen da Amerika take kashewa babu gaira babu sabab akan yaƙin da baya da riba. To kowannan ai zai iya dugunzuma zuciyar irin fararen waɗanda suke adawa da Trump ɗin, waɗanda suke gani Trump tafiyar ƙaguwa yake, a karkace yake. Saboda haka kowannen dalilin zai iya zama dalilin da za su iya ɗaukar matakin yunƙurin su halaka shi. Ko waɗancan ma na baya da aka yi yunƙurin, ai farare ne suka yi wannan yunƙurin. Saboda dole ne a cikin gidan siyasar Amurka ɗin ka samu mutanen da suke kokantan halaccin da shi Donald Trump ɗin ya kalla shiga yaƙi da Amurka babu dalili. To kaga wannan kaɗai zai iya zame masa matsala, kuma ba abin mamaki ba ne ba. Abu ne wanda yake zai iya faruwa a gaba ma. Abu ne wanda wannan koma me aka yi shi wanda aka riga ake zargi, in ma dai karkarin abu na ƙarshe a ce me?
An hallaka shi.
A ce an hallaka shi. To ba zai hana waɗansu su ƙoƙarin kuma aiwatar da irin wannan abin da ya so ya aiwatar ba. Saboda haka shi kansa Trump, na faɗa na ce baya da kwanciyar hankali. In ka dubi tsarin yadda ke tafiyar da manufofin Amurka a duniya saɓanin yadda sauran shugabannin Amurka suka fitar da Amurka, na Trump ɗin daban yake.
Da gaske ne ya sauya tsarin tafiyar da mulkinsa da manufofinsa lokacin da ya yi zangon mulkinsa na farko da kuma wannan da yake kai yanzu?
Eh, ƙwarai da gaske. Idan ka duba, to ai waɗancan manufofin ma da yi, ai a wancan lokacin ne ma yayi abin da tun da ake a tarihin Amurka ba yi ba. A wayi gari a cikin gida a ce ana zargin ka da ɗaukar 'yan jagaliya, wai a siyasar Amurka a samu jagaliya, wai har a je a kai farmaki a mazaunin mulkin 'yan majalisun dokoki na ƙasar, mazaunin mulkin da ake kira Capitol Hill, a yi abin da ba a taɓa yi ba. Trump shine ake zargi da magana kwasar files na classified information, kundin bayanan sirri wanda aka same shi a gidan shi a California, wanda FBI ta gano wajen volumes volumes, kundi kundi ya kai guda 13, wanda ya saba da concept na tsari na American national interest, na buƙatar Amurka. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga badakala ta abun kunya da abubuwa da ya faru tsakaninsa da wata mace da kuma ire-iren irin waɗannan abubuwan da suka jefa Amerika cikin kunya. Kuma duk da yake ana shari'a, lokacin da ya zama shugaban ƙasa aka aje a shari'a gefe saboda yana da immunity. Amma ya kamata mutane su sani, ko bayan ya gama mulki za a iya karkaɗe waɗannan files ɗin a sake re-arraigning ɗinsa a gaban kotu, a gaban kuliya.
a dawo
Wai ba wuciya ce ba. Yanzu abin da yasa aka bar magana saboda yana da abin da ake cewa immunity from prosecution. To kaga dai ana nan ana jika na.
To mu kalli yanayin yadda yake tafiyar da tsarin sa, musamman manufofinsa na ƙasashen waje. Kusan ka faɗa ba ya fi sau shirin masaki cewa manufofinsa na ƙasashen waje ba sa cika yadda yake buƙata. Me kake ganin yana karya su, ba a aiwatar, ana aiwatar da su kuma amma manufar ba ta biyan buƙata?
Saboda abokan tafiyar cimma burin wanda ake kira America's allies, su suka fahimci cewa Trump yaƙin buƙatar America kaɗai yake, banda buƙatunsu. Wannan yana tabbatar mun da wannan magana lokacin da Prime Minister na Birtaniya yake faɗa, Keir Starmer, yake cewa wannan yaƙin da Trump ya kunno wutarsa akan kansa zai ƙare, ya ce saboda it's not a British war, ya ce it's purely an American, yaƙi ne na America don gashin kanta. Ai wannan ne yasa ya samu karyewar manufofinsa a ƙasashen wajen, saboda abokan tafiyar raka shi sun ce ba za su raka shi ba.
sun ki bashi
Amma kaga lokacin Bush yana gwamnati da aka yaƙi Saddam Hussein, da ya mobilizing ɗin allies ɗin duk ƙawayen America, kama a Middle East, kama a Europe, duk sun bashi goyon baya.
duk sun bashi
Sai da ƙasashe guda 32, America ita ce ta uku, ko kuma 31, America ita ce ta 32, aka zo aka yaƙi Saddam Hussein shi kaɗai. Kuma kullum America ita kamar maciji take zama, ba ta ramin kanta. Da take ikirarin super power, tana da makaman ƙare dangi, tana da dukkan wani nau'in makamai, tana da kamfanonin ƙera makamai manya-manya a duniya. Amma da za a yaƙi Saddam, don saboda tana gudun asara, me yasa ta yi mobilizing ɗin ƙawaye 31, ya cika har ita 32, aka fidda mutum guda ɗaya daga inda ya mamaye?
Me dalili?
Saboda ba sa son yin asara su kaɗai. Ai wannan yana ɗaya daga cikin da yanzu ma a mutuwar yawa, ƙwarai da gaske. Ai yana ɗaya daga cikin abin da ya zafafa agitations ɗinsu na dagewa akan cewa wannan ƙasashe da suke cikin NATO kansu da ƙasashen da suke cikin EU na European Union da Britain, ita Burtaniya, da Faransa, da irin su Germany, da irin su Spain, su taya shi a mara masa baya Yadda za a samu biyan buƙata, yadda Amerika za ta samu asara mafi ƙanƙanta. Sannan kuma daga ƙarshe, a san zuciya irin na Trump, da sun yadda sun bi ƙarshen moriyar, ba da su za a ci ba, yaƙi za a yi da su. In an gama yaƙin, daga ƙarshe a ba su da kuturin bawa.
Misali yanzu wannan batu na wato ainihin ƙin marawa Amurka baya da wayannan ƙasashen suka yi, baka ganin zai iya taɓa dan alaƙar diplomasiya da ke tsakanin waɗannan ƙasashe da kuma ita Amurka?
da waɗannan ƙasashe Ba wani alaƙar diplomasiya, ai kowanne sovereign nation, kowace ƙasa mai 'yancin kanta ce.
Da 'yancin kanta ce.
Sannan kuma idan ka riga ka duba, za ka ga kuma kowane tsuntsu kukan gidan shi yake. Tun babu yanda za a ce su waɗannan ƙasashe sai amfani da resources ɗinsu, albarkatunsu, sai amfani da kuɗaɗensu wanda masu 'yan ƙasa suke biyan kuɗaɗen haraji, abin da ake kiran taxpayers money, sai amfani da dakarunsu, sai amfani da makamansu, amma don biyan buƙatar wata ƙasa Ta fuskar diplomasiya.
Wata ƙasa. Bayan kuma su masu 'yanci ne.
Eh, ƙwarai da gaske. Sannan kuma ita America, in ana ganin dangantaka za ta yi tsami, ba wata ƙasa da za ta ginu akan biyan buƙatar ta in isolation ita kaɗai. Babu wata ƙasa da za ta iya tsayawa akan kafarta a duniyar damawa da haɗa hulɗoɗi na kasuwanci da cinikayya a zamanance ta fuskar tattalin arzikin ƙasa ba tare da ta samu abokan tafiya ba. Trump shi kaɗai in isolation ya za a iya? Ya fi kowa sani. Kuma yaƙin nan da ake yi a gwagwarwa, na faɗa, zan sake faɗa, har yanzu ina kan bakana, yaƙi ya ƙare. Hikima ce ta masu zance. Abin da ake nufi da yaƙi ya ƙare, Amerika ba za ta ci gaba da tafka asara tun daga fara yaƙin nan ba. Na ce ba zai ɗau salon yaƙi irin wanda aka yi da Ukraine da Rasha ba. Sannan Amerika ba za ta jure irin asara. Duk kwana ɗaya Amerika tana asarar dala biliyan 1. Yau kwana nawa da yaƙin?
Kusan 59 ga watan ko da wani abu.
59 zuwa wata 2, sai ka yi lissafi biliyan nawa aka rasa na dala. Sannan kuma banda wannan asarar da aka yi, in ka duba asarar muhimman gurare da aka yi tsakanin Isra'ila ɗin da kuma ƙasashe na yankin Gulf, in ka ɗauki irin su Oman, ka ɗauki irin su Bahrain, ka ɗauki irin su Qatar, ka ɗauki irin su Kuwait, ka ɗauki irin su United Arab Emirates, ka ɗauki irin su wani yanki na Jordan, duk da bata da kuɗi, amma in ka waye gari tana ba da haɗin kai ana amfani da sararin samaniyarta ana kaiwa Iran hari. To in ka duba za ga cewa asarar da ake a wannan yanki na Gulf, su ƙasashen da suke goyon bayan Amerika suna asara ta wani hannun. Amerika kanta tana asarar kadarorinta da dukiyoyinta ta wani hannun. Sannan kuma tana rasa muhimman jirage masu tsada gaske da ta kera. Sannan kuma babu riba. Babu riba. Dubi kikikakan da aka yi da blockade da aka yi a Strait of Hormuz, a wani ziri na Hormuz. Har yanzu ba wata ƙasa da take da kwanciyar hankali na cewa harkokin gudanar da kasuwanci da cinikayya yana faruwa. Duk da Trump yana ikirarin cewa wasu suka yi nasara. Yana amfani da propaganda. Wace irin nasara? Ai an wayi gari yanzu shi abin fa da Trump yake tsaka mai wuya, ya fi tsaka mai wuya fiye da shugabannin Iran. Dalili ko a nan shine, eh, ƙwarai da gaske, saboda ai shi yanzu a ce ya janye salin alin karatun nan kama, to yana ganin cewa babban abin kunya ne a siyasar duniya da kuma matsayi irin na Amerika da take da ikirarin fin ƙarfin kowa a duniya. A wayi gari a gudun Vietnam ta biyu yake maimaita sakan Vietnam wa ake gudu. Abin da Trump yake gudu kenan.
Uwana masu girma, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin kun san cewa dukkan wannan sato kasa katsi da muke ji tsakanin Iran da Amerika tun bayan juyin juya hali, wato tun farkon kafuwar Jamhuriyar Islamiyya yau shekara 47, Amerika ko da wasa bata taɓa shiga yaƙi na kai tsaye tsakaninta da Iran ba? In na ce yaƙi na kai tsaye, ina nufin abin da Bature yake kira full scale war, wato yaƙi wanda ƙasa da ƙasa kai tsaye suke yi, ba wai yaƙi ta bayan fage ba. Tabbas Amerika da Iran suna da matsaloli a tsakaninsu, musamman a ɓangaren tekun Fasha da sauran wasu abubuwa wanda da yawa muna ji labarinsu. Amerika kuma tana shiga faɗa da Iran ta ɓangaren wasu ƙasashen. Amma ita da ita bata taɓa shiga wannan faɗan ba. Sai a wannan yaƙi, ko in ce a yaƙin farko da aka yi na kwana 12, sai kuma wannan yaƙin watan Ramadan. Shin kun san dalili? Na san da yawa za su ce ina ruwanmu. Ina samun ire-iren waɗannan comment ɗin, musamman duk abin da ya shafi Iran. To amma yau ɗan uwana, ka sha ruwan sanyi, dan Allah ka nemi waje ka zauna.
Zan gaya maka ta inda abin ya shafe ka, ko ka so ko ka ƙi, za ka fahimci cewa wannan yaƙin kai ma kana cikinsa tsundum. Mu je zuwa. Da ɗan gari akan ci gari. Wannan shine matakin farko wanda ƙasar Amurka ta taka wajen kai wa ƙasar Iran yaƙin kai tsaye. Wannan mataki ya samu ne ta hanyar wasu mutane wanda na san cewa da yawa a yayin da kuke zagayawa a social media ba za ku gaza cin karo da hotunansu ba, wanda ake cewa ƙasar Iran ta yanke musu hukuncin kisa sakamakon kama su da ta yi da laifin cin amanar ƙasa. Waɗannan mutanen cikakkun 'yan ƙasar Iran ne wanda ƙasashen Turawa suka ja a jiki ta hanyar ƙasar Yahudawa, suka hure musu kunne, suka sanya su suka zama maƙiyan ƙasarsu. Ta wace hanya kuma menene dalilin yin haka? Yanzu zan amsa muku. Ƙasar Yahudawa ƙasa ce da muka sani cewa tun kafuwarta babban burinta shine ta mallaki ƙasashen Asiya, musamman ƙasashen da suke da arziki, wanda Iran tana ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen da Allah ya yi wa arzikin man fetur. Iran kuma, sanin cewa duk wani ma'abocin ni'ima to yana tare da mahassada, wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ya saka sai ta kafa kanta da ƙarfin tsaro, ta kafa kanta da ƙarfin soja. To wannan ƙarfin da Iran take da shi yana ɗaya daga cikin dalilan da ya saka wato ƙasar ta Yahudawa ba za ta iya shiga yaƙi da su ba kai tsaye. Ku ce a ina na samo wannan labarin? Na samo wannan labarin ne a bakin wani babban jami'i na Amerika wanda lokacin da ake wannan yaƙi na yaƙin Ramadan ya fito ya faɗa wa duniya cewa dukkan wani shugaba, wato duk wani shugaba na Amerika ko kuma da ya karɓi mulkin Amerika, farkon tayin da ƙasar Yahudawa take masa shine ya yaƙi Iran. To amma sai su ƙi, saboda ba su da dalili. Wannan yasa ƙasar ta wato Yahudawa ta jawo wa'innan matasan, ta kwaɗaita musu duniya, sannan ta zuga su, ta tunzura su, ta kawo musu farraƙa, suka fara yaɗa wasu labarai a tsakaninsu. Kun san daga cikin irin labaran su ne me? Wannan ba addinin mu ba ne, ba addinin ainihin addinin ƙasar mu ba ne, shigo mana da addinin aka yi. Tabbas. Amma kuma me, dukkan wata ƙasa zaka ganta da baƙon addini. Domin yanzu lokacin addinan gargajiya da yawa ya wuce, in ma da akwai su ‘'yan kaɗan ne. Wa'innan ba ƙabilan ba ne, shigo mana da su aka yi. Tun lokacin da aka rarraba bodojin duniya aka kwatsa wato ƙabilu suka zamanto sun shiga jikin juna. Wannan ba aƙidan mu ɗaya ba. To malam, ai fahimta fuska ce. To amma duk waɗannan abubuwan matasan ba su fahimta ba. Sakamakon cewa shi sau da dama matashi yana duba jin daɗin duniya ne. Na san za ku ce to ai matasa ne, akwai ƙuruciya a tare da su, me yasa ƙasar ba ta yi musu uzuri? Wata rana zan zo muku da wannan labarin. Ba shi ba ne yanzu a gabanmu. Muna magana ne akan ta yanda aka yi wannan yaƙin ya shigo kai tsaye. Saboda haka ire-iren wa'innan matasan, duk wanda yake bibiyar kafar yaɗa labarai, wato irin manyan kafafen yaɗa labarai da suka shafi BBC da CNN, idan suna duba wato ɓangaren comment ɗinsu, za ku ga ire-iren wa'innan yaran, wasu suna ƙasar waje, wasu ma suna cikin ƙasarsu don wauta, amma suna wai neman ƙasar Amurka da ta kawo musu ɗauki domin cewa Iran ta take musu ‘'yanci, ta hana musu walwala. Shin wannan maganar gaskiya ce?
Ita ma zan zo muku da amsa. Amma wannan su ne matakai wanda ƙasar Yahudawa ta bi, kuma ba tare da kunya ba ta bayyana cewa ita babban burinta ta kawo farraƙa a tsakanin wato mutanen na ƙasar Iran, wanda wannan farraƙa shi zai rage wa Iran ƙarfin da take da shi har su kawo masa hari. Assalamu alaikum warahmatullah. Sakamakon tambayoyi da wasu suka yi min a ɓangaren Basijawa, na samu tambayoyi kamar haka. Wasu suna tambaya ta akan cewa shin da cewa su Basijawa wato aikin sa kai ne, gwamnati tana biyan su wani abu ne ko ba a biyan su? To kamar yadda na yi alƙawari na ce insha Allahu zan yi tambaya, saboda bana son in kawo labarin da ya kasance ba shi da sahihanci. To na farko dai na samu na yi hira da wani Basij wanda yake gaya min cewa su Basijawa kala biyu ne. Akwai Basijawa wanda suke officials, wa'inda suna da office ɗinsu, suna da komai da komai, suna da rijista. Wa'innan Basijawan wato sun samu horo ne a ƙarƙashin rundunar sojoji ta Sipahi Pasdaran, wato IRGC. Su wa'innan Basijawan suna da damar riƙe makamai, kuma su ne wa'inda wato zaka gansu yawanci a manyan hanyoyi, wajejen wucewa da duk wani waje da ake tunanin za a iya tada hargitsi ko kuma 'yan ta'adda da munafukan cikin ƙasa za su yi yawo da makamai. Wa'innan Basijawan su ne wa'innan wanda suke officials, wanda su ma somehow za mu iya kiransu a ƙarƙashin IRGC, wasu ma suna kiransu da hakan ne kai tsaye. To amma su aikinsu bambancinsa da na IRGC shine su IRGC aikinsu tsaron ƙasa ne, wato bodoji, ruwa, sama da sauransu, irin aikin sojoji. Yayin da su kuma wa'innan Basijawan, duk da cewa su ma officials ne, amma ba su kai wa'incan ƙwarewa a wannan ɓangaren ba, su aikinsu yana taƙaita ne a cikin gari, wato suna aiki ne kusan aiki irin na 'yan sanda. Sai kuma ɓangare na biyu na Basijawa, wa'inda su ne Basijawa na aikin sa kai, wanda su ba a biyan su kuɗi, sai dai wani zubin lokaci lokaci gwamnati ta musu hasafi. Wa'innan Basijawan su yawanci mutane ne waɗanda suna da aikinsu na daban, wato suna da sana'o'insu na daban, amma kuma ta ɓangare ɗaya suna tallafawa mutane sosai, musamman ɓangaren da ibtila'i ya faɗawa. Misali, ƙasar Iran ƙasa ce da take da yawan samun wato ruwa, wato ɓallewar ruwa, me ake ce mishi, na manta, wato irin ruwan sama in yayi yawa ya ɓalle ya shigo gari, da kuma girgizar ƙasa. To wannan ambaliyar ruwa da girgizar ƙasa, ƙasar Iran tana yawan wannan. To waɗannan Basijawan yawanci zaka gani kafin a ce gwamnati ta yunƙura, su ne suke fara kai wa mutane ɗaukin farko, taimakon farko. Wa'innan Basijawan su ne waɗanda aka fi sani da 'yan jihadi sozandagi, wato suna shiga ƙauyuka, suna shiga wajeje masu wahala, suna taimakawa mutanen da taimakon gwamnati bai isa gare su ba, suna kuma ɗauko bidiyo, suna kuma gayawa gwamnati cewa wannan ɓangare yana buƙatar taimako. Saboda haka kusan zan iya cewa waɗannan mutane su ne mutanen da suka fi taimako, suka fi ba da ransu domin Allah, saboda ayyukansu lallai ba za mu iya wato ƙididdige shi ba. Suna aiki mai tarin yawa, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Shin jama'ata, za ka iya yin wannan a ƙasarka? Ni dai na ce na shirya. Duk wanda ya shirya ya zo mu ma mu zama Basijawan Najeriya, mu shiga birni da ƙauye, amma fa sai an kawo mana tsaro gaskiya. Dan ba tsaro ba za ka je kana taimakon wani, wani ɗan ta'adda ya sure ka ba. Salamu alaikum.